Karma hadisi ba za ta shigo ba, ta zama cikin abin da aka hana, sai in za ka yi itilaƙin kalman ne, wato ga kowane irin abu na duniya, har sai ta tattaro har da hadisai da fiƙihu da abin nan. Sai ɗan ƙalaƙato ya ce, eh, da gaske ne, Alƙur'ani bai ce wala tattabi'ul hadisa ba, bai ce wala tattabi'ul kutuba ba, amma wala tattabi'u min dunihi awliya. Duk abin da ke koma bayan Alƙur'ani ne kar a bi shi. To kenan duk abin da ba Alƙur'ani ba, shin hadisi Alƙur'ani ne? Sai mu ce maka a'a, ba Alƙur'ani ba ne. Littafan tafsirai Alƙur'ani ne? Sai mu ce eh, maganganun malamai da ke ciki ba Alƙur'ani ba ne. Akwai Alƙur'ani, akwai maganganun malamai, sai sun nuna wagga magana tawa ce ba Alƙur'ani ba ne, wanga kuma Alƙur'ani. Littafan fiqhu su ma Alƙur'ani ne? Mu ce a'a. To muna nihin ne kar a bi kowa da komi sai Alƙur'ani. To kaga a nan shi ma hadisi da fiqh da tafsirai suna cikin komi da aka hana bi, su ma sai su shigo cikin abubuwan da aka hana bi, domin an hana abi komi da kowa. To su ma hadisai da tafsirai suna shigowa cikin komi da kowa. To a nan ne aka samu haramcin su. Misali, in ji ɗan tatsi ne, mun fafata da wani ɗan tatsi ne na mai haka ya ce. To haka ne, e, to aikuwa idan ka ce, idan kai itilaƙin wannan min dunihi akan komi ne ba za a bi ba sai Alƙur'ani, ka kafirta ɗan tatsi ne, ka zama kafiri. Sabida mi? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da kanshi Alƙur'ani ne shi? Ka ce a'a, kenan ba za mu bi shi ba. Shi Allah da kanshi Alƙur'ani ne shi? Dole ka ce a'a, to kenan shi ma ba za a bi shi ba. Da ka gane yanzu kafirci ya zo, da mun biyo ga maganar taka jahilci ne zai kai mu ga kafirci ne. To da haka nan wato Allah tun da ya faɗi ko suwaye ya ce, kuma yanzu in ka ce min dunihi ta shahi komi da kowa ne ba za a bi ba, har yau akwai yi ma Allah ƙarya a ciki, domin shi Allah ya gayi komi ne ne ce kar a bi, bai ce komi kar ku bi komi ba, bai ce wala tattabi'u kulla shay, wa ya haka ya ce wala tattabi'u kulla shay, la, wala tattabi'u min dunihi awliya, cewa kar ku bi koma bayan shi masoya waliyai. To kaji abin da Allah ce, in ka ce yanzu kai in ka ce kar a bi komi da kowa kayi ƙarya, dan Alkur'ani bai ce kar a bi komi da kowa ba, ya faɗi komi ne ne ya ce kar a bi su ne auliya. Daga cikin ma'anonin auliya babu hadisai a ciki, babu kutuba a ciki, babu magana ma a ciki. Yanzu mun zo ga su menene wali ɗin. Na'am. To wanda duk ya ce wato kar a bi komi, kar a bi kowa da komi sai hadisai su shigo, ya kafirta. Sai magana ta gaba. Yanzu wato dan me kenan bari mu ɗauko wala tattabi'u, kalmar ittiba, ittiba sai mu jefa ta cikin gulbin Alƙur'ani mu gani. Kalmar ta wala tattabi'u shine ittiba ko? To mu har ɗauko wala tattabi'u mu gani, domin Alƙur'ani ya amfani da kalmar wala tattabi'u, ittiba'u, ittiba'u. To kalmar nan wala tattabi'u, ittiba, mu gani a cikin Alƙur'ani mai girma, shin nan ne kaɗai ta zo ko akwai ittiba ittiba cikin Alƙur'ani wuri da yawa? To kun ga yadda malaman nan da kuke rena kuke zuwagen su suke yi wurin fasarta Alƙur'ani. Kowace kalma ta Alƙur'ani sai an istinbati, an tattaro ayoyi dangoginta masu magana irin tata, yaƙin nan a hidda ma'anarta. Kamar yanzu nan wala tattabi'u min dunihi awliya. Me yasa kaga malaman nan sun ce wato abin nan ne ya abin nan take nuhi, kar abi koma bayan Allah a bauta mai take nuhi? Dan tatsi ne, ko kana so ko baka so haka abin yake kuma haka zai zama, sai dai ka kafirta.
Mu tai daga magana ittiba kahin mu kai ga auliya. Wala tattabi'u ayakin auliya ko tattabi' wala tattabi'. Shin alqur'ani, sai mu koma ga alqur'ani magani. Shi alqur'ani ayoyin shi gaba ɗaya, shin wai da gaske ne babu inda ya ce abi wani abu sai alqur'ani? Ɗan tatsi ne, ka san da kalmar ɗa'a ita ma bi ce? Ka san da kalmar wato abin nan ne kunutu ita ma ɗa'a ce, bi ce? Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi ma hafiza Allah ati'u Allah wa ati'u rasul. Ka san da wannan kalmomin duk ɗa'a ne da bi? Eh, to ma ba za mu yi amfani da su ba. Sai kalmar da nan aya ta yi amfani da ita, ita ce ta ittiba. To ita kaɗai za mu koma cikin alƙur'ani mu gani, shin wai babu wasu abubuwa banda alƙur'ani da Allah ya amfani da wannan kalmar ta ittiba, ittabi, ittiba, wato kuma ya ce a bi su banda alƙur'ani? To bari mu leƙa magani cikin alƙur'ani, tunda ɗan tatsi ne ya ce ba mu da ikon bin komi sai alƙur'ani. To sai magani shi alƙur'anin ko haka ya ce, ko ku banda alƙur'ani kuma akwai wasu abubuwa da ba alƙur'ani ba da alƙur'anin ya ce mu bi. To da mun koma ga alƙur'ani mai girma za ka gani akwai abubuwa ɗaya-ɗaya har guda 11 da alƙur'ani ya ce mu bi su, ya yi unhan da wannan kalmar ta ittabi'. Kuma ba bakinsu kenan ba, na takaita ne ga 11, ba bakinsu kenan ba cikin alƙur'ani abubuwan da Allah in da wannan kalmar ta ittabi ya ce a bi su. Kai kuma ɗan tatsi ne ka ce alƙur'ani kaɗai za a bi. Kenan waɗannan ayoyin da za mu karanto su duka ka ƙaryata su kenan. Kana gama ƙaryata su kana zama kafiri, kana zama kafiri. Allah duk ya ce a bi waɗannan abubuwan, kai ka ƙaryata ka ce a ba abin su sam sai alƙur'ani. Wannan ayoyin duka ka ƙaryata su sai ka kafirta. Abu na farko da Allah ce abi, ya ce wattabi sabila man anaba ilai, ka bi hanyan wannan wanda ya mai da al'amarin shi zuwa gare ni. Ka gana an ce abi hanya, wattabi sabila, hanya alƙur'ani ce? A'a. Kuma sabila man, mutum ne ma aka ce abi nan, sai aka faɗi duk wanda ke mai da al'amari ne zuwa ga Allah a bi shi. Sai wato abu na biyu da Allah ya ce abi, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wattaba'u ridwanallah, wattabi'u ridwanallah. Waccan ta farko Luqman ce aya ta 15, wannan ta biyu Al Imran ce aya ta 174. Wattaba'u ridwanallah, suka bi yarda Allah. Yarda Allah alqur'ani ce? A'a. To alqur'ani ya ce ana bin yarda Allah. Aya ta uku, Allah subhanahu wata'ala ke cewa wa hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Sirati, wannan hanya ta ce mustaqima, miƙaƙƙiya zon, fattabi'uhu, maza ku bi shi. Siratul larabci namiji ne. Suratul an'am aya ta 153, Allah ya ce abi hanyar shi, abi siratikin shi, hanyar shi. To kaga nan Allah ya ce ana bin hanya, ya ma man umarni mu bi siraɗin, mu bi hanyar shi wato miƙaƙƙiya, fattabi'uhu. Kamar yadda ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum, haka ya ce fattabi'uhu. Kai ɗan tatsi ne da jahilci ka ƙaryata sai ka zama kafiri. Aya ta huɗu, wato alqur'ani mai gira ke cewa waja'ilul ladina taba'uhu fawqa alladhina kafaru, waja'ilul ladina taba'uhu fawqa alladhina kafaru. Wato waɗanda suka bi annabi Isa, Allah ya ce ya sanya su bilbishin waɗanda suka kafirta, sun ci nasara dalilin sun biwa, sun bi annabi Isa. Annabi Isa alƙur'ani ne? A'a. To ga alƙur'ani ya ce waɗanda suka bi annabi Isa sun ci nasara, za a sanya su wato bilbishin kafirai. Sai abu na biyar da Allah ce abi, wato alƙur'ani mai gina ke cewa fattabi'uni wa ati'u amri.
Fattabi'uni wa ati'u amri. Da haka nan Annabi Harun shi ma wato ana bin shi, in ji Alƙur'ani. Saboda dan abin daidai ne aka zo da shi cikin Alƙur'ani, da ba daidai ba ne da ba a zuwa da shi. To kaga ana bin annabawa a cikin Alƙur'ani, ga hinan Allah ya ce abi Annabi Haruna. Abu na shidda da shi ma ana yin bin shi, Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa laqad taballahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu. Hakika Allah ya karɓi tuban wato annabinsa da kuma waɗanda suka yi hijira tare da shi da waɗanda suka taimake shi, sahabbai na Madina kenan. Su ne waɗanda suka bi shi. Allah ce ya yi gafara ga waɗanda suka bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga Annabi Muhammadu ana bin shi ko? Ai shi ne muke ta jaya da ku, a bi annabi, ba ka iya bin mutum amma ba ka aiki da magana shi sam. Ka ce ka bi shi amma wai ba ka aiki da magana shi, to ya ne za ka yi ka bi shi, menene za ka mai? To Alƙur'ani ya ce ana bin Annabi Muhammadu kuma ya gafarta ma masu bin Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu Alƙur'ani ne? A'a, to Allah ya ce ana bin shi. Sai abu na bakwai wanda shi ma ana bin shi. Allah subhanahu ta'ala ke cewa fattabi'ni ahdika siratan sawiya, fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Wato Annabi Ibrahima yake cewa a bi shi zai shiryar da wato baban shi bisa ga hanya miƙaƙƙiya. To ka gani inda Annabi Ibrahima ya san kafirci ne ba ya ciya a bi shi. Ga na Ibrahima nan yana cewa a bi shi. Bidiyon da za ni tura muku ɗan tatsinan yana cewa duk wanda bai yarda da wannan ma'anar tasu ba ya kafirta. Duk wanda bai bi Alƙur'ani shi kaɗai ba ya kafirta. Abu na takwas da shi ma ana bin shi. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum, wallazina taba'uhum bi ihsanin radiyallahu anhum. Waɗanda suka bi su da kyautatawa, Allah ya yarda da su. Ba ma mutum guda ba, tarin jama'a ana bin su. Sahabban Annabi Muhammad sallallahu da annabin rahama da sahabbai ne, aka ce duk waɗanda suka bi su Allah ya yarda da su. To kaji, da Annabi Muhammad da sahabbai ana bin su, Allah ka samu cikin masu bin su. To kaga da annabin rahama da sahabbai ba Alƙur'ani ba ne, kuma Allah ya ce ya ma yarda da waɗanda suka bi su, ya kai ɗan tatsi ne. Aya ta gaba ita ce aya ta wato abu na tara da ake bi. Allah ke cewa innahu la'ilmun lissa'ati fala tamtaruna biha wattabi'un. Wato a nan aya tana tabbatar da alƙiyama gaskiya ne, kar mu yi shakku da ita kuma mu bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana umarni ma a bi shi. Ku bi ni, alƙiyama wa gaskiya ce, duk wanda bai bi ni ba ya shiga uku, kuma haka abin yake tabbas. Yau mai addu zalim ala yadai يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني abin nan fulalan khalila, ya laitani kai cona da nabi wanda ba annabi ba da ɗai. Ranar kiyama duk wanda ka gani yana cizon yatsa bai bi Annabi Muhammadu ba, kamar da za mu zo ga zancen zuwa gaba. Abu na 10 shine Allah subhanahu wataala ke cewa qul sadaqa Allah fattabi'u millata Ibrahima hanifa. Ga wani abu nan Allah yana cewa mu bi shi kuma ba Alqur'ani ba ne. Hanya ce ta Annabi Ibrahima, kuma tun lokacin Annabi Ibrahima take ita hanya. Da aka ku bi hanyar Annabi Muhammadu ya Annabi Ibrahima, millata Ibrahima Allah ya ce mu bi. Millata, kaga hadda ta'un, kaga ka ba ka ce Alqur'ani mace ne yana da ta. Abu na gaba wato shine kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce Wannan suratu Al Imran aya ta 95, sai zance na 11. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. To kai ɗan tatsi ne, ba kai ba ba ni ba, ga wata abu nan Allah ya sanya ma'aiki binta, kuma ba alƙur'ani ba ce, hadda ta'un. Thumma ja'alnaka ala shari'atin, sannan muka sanya ka akan shari'a, fattabi'ha, ha ha ha, fattabi'ha. Kaga mace ce ko? Alƙur'ani kuma namiji ne. Ya kai annabi Muhammadu, mun saka akan shari'a, ka bi shari'an nan da muka saka, ka bi shari'a. To kai ɗan ƙalaƙato, shi annabi Muhammadin da kanshi an sa shi bin wata abu ga ta nan mai suna shari'a, kai kuma ka ce ba abin komi sai alƙur'ani, duk wanda ya bi wani abu ba alƙur'ani ba ya kafirta. Na'am, to kun ji, wato ga abubuwa har guda 11 da Allah subhanahu wa ta'ala wato ya ce a bi su, kuma su ba alƙur'ani ba ne, ba su kaɗai ba ne, mun taƙaita ne ga 11. Kine idan muka ɗauko wannan muka koma ga magana ɗan tatsi ne, sai mu ce to wagga magana ta ce ba abin komi sai alƙur'ani, ya kai ɗan tatsi ne. Wannan ma'anar ba haka take ba, akwai kuskuren fasara wurin, saboda alƙur'ani ba ya cin karo da juna. Can ya ce mu bi wasu abubuwa da yawa waɗanda ba alƙur'ani ba ne, to nan kuma in ka ce mu kar mu bi komi sai alƙur'ani, kenan kamar an ci karo da juna. To kenan ko dai a ce alƙur'ani ya ci karo da juna, ko kuma cikin fasaran nan ta waɗancan abubuwa da aka ce a bi, wato ko kuma nan da aka ce kar a bi komi sai alƙur'ani, cikin wannan fasarar guda biyu akwai wadda ke kuskure. Eh, ya kai ɗan tatsi ne. To haka da man bi da an diba kagan da wato abin nan mujtahiduna suke istinbatul ahkam, da an diba sai ce to wannan waɗanda suka ce alkur'ani kaɗai ake bi sun yi kuskure. Shi sa kaga babu wani wato imam daga cikin masu tafsirin alkur'an da ya fassara yan ƙalaƙato. Su sun san hadisi wato ijma'i ne a kai, tun nan kaɗai ba ya yiwuwa ma ka kawo wata fasara cikin musulunci ta ba abin hadisi. Sannan ita shi alƙur'anin bai faɗi haka ba. Sannan abubuwan da ake bi ba alƙur'ani ba ne kaɗai. Alƙur'ani ya ce ana bin wasu abubuwa da ba alƙur'ani ba. Kenan ba yiwuwa kai in ba jahili kake ba ka zo ka ce alƙur'ani kaɗai ake bi, bayan shi alƙur'anin kuma ya ce a bi wasu abubuwa kuma da su ba alƙur'ani ba ne. Kun gane karatun? Da haka wanda ya ce ba abin komi sai alƙur'ani ya kafirta. Saboda duka waɗannan abubuwan ga sunan masu tarin yawa da Allah ya ce a bi su, shi ya ƙaryata ya ce ba za a bi ba. Su kuma nan abubuwan da muka karanto su da ba su kaɗai ba ne, wato su kuma ba alƙur'ani ba ne. Kinan ka ce ba abin su, kai ka hana. To ka yi ma Allah ƙarya kuma ka kafirta dalilin ƙaryata ayoyin da suka ce a bi abubuwan da ba alƙur'ani ba. Sai magana ta gaba. To mu koma ga lafazi. Allah subhanahu wata'ala kamar da muka ce bai ce ba wala tattabi'ul hadis. Kuma kun sa abin mamaki, ko da aya ta ce wala tattabi'u hadisan, in ba alif wallam ba za ka jingina ga annabi ba. Sai in ta zo wala tattabi'ul hadis, in ta zo da alif wallam za mu diba shin baya an yi zancen annabi, to sai a jingina sai an ce wannan hadisin. To tunda wannan hadisin ne kenan na wani ne da aka yi zancen shi baya. To idan kuma wato ta zo da hadisun kadai, hadisan babu alif wallam, sai mu diya gani ya ce wala tattabi'u hadisan rasul, wala tattabi'u hadisan rasuli, haka aya ta ce? A'a, ba ta ce haka ba. Koko ta ce wala tattabi'u kutubat tafsir, la tattabi'u kutubat tafsir, ba ta faɗa ba.
Mi ta ce? Bal auliya, duka ba waɗannan ta faɗa ba. Ba ta ce kar ku bi komi ba, sai ta ce waliyai, ta faɗi abin da kar ta ce kar abi. Alƙur'ani ya faɗi abin da ya hana abi, kai ɗan tatsi ne ka ƙaryata, ka jawo abubuwan da Alƙur'ani bai ce abi ba, ka ƙaryata cewa waliyai za a bi, ka jawo littafai da hadisai ka ce su ne, ga ƙaryatawa ga yin ƙarya. To sai mu koma ga wannan kalmai, kai ɗan tatsi ne, ayoyin za mu bi dalla-dalla bayan dai duka tun magana ijima'i ta darkake tatsi ne, amma za mu bi dalla-dalla don ka gane ƙarya kuke yi ma Alƙur'ani kamar yadda muka faɗa tun farkon karatunmu. Naka to, wala tattabi'u min dunihi auliya, kar ku bi koma bayan shi waliyai. To da haka kamar yadda muka ce, waliyai cikin harshen Larabci ba sa nihin magana, ba sa nihin littafai. Babu inda Allah ce wala tattabi ba ta wala tattabi'u, amma idan muka diba kalma ta wali ko kuma auliya. To tsaya ka ji yadda malamanmu suke istinbatin hukunci-hukunci. To kalmar wala tattabi'u min dunihi auliya, kar ku bi kuma bayan shi waliyai. To sai mu diba mu gani cikin Alƙur'ani mai girma, ita kalmar ta wali me ma'ananta? A harshen Larabci tana ɗauka har abu nawa kalmar wali. Kalmar wali tana ɗaukar muhib, masoyi. Kalmar wali tana ɗaukar ma'anar annasir, mai taimako. Kalmar wali tana ɗaukar ma'anar ma'abud. Kalmar wali tana ɗaukar ma'anan wato abin nan kamar da za mu gani gumaka. Tana ɗaukar ma'anan kafirai, tana ɗauka, tana ɗauka kamar da za mu gani a gaba. Amma ɗan Kala Kato shi bai san wannan ba. To ko da ma sai mu koma ga kalmar ta wali. Wal auliya jam'i ne na wali, wali wali ɗaya, auliya waliyai. Wali abin nan mufrad ne, auliya jam'i ne na mufradin waliyai, auliya. Wali wato sangiliye ne, auliya plural ne na auliya, na wali. To sai mu koma magani. Shin wai waliyan ma da Alƙur'ani ya ce kar mu bi? To wai a cikin Alƙur'ani kuwa babu inda kawo Alƙur'ani ya ce kuma abi waliyai? Ko mai bi waliyi? Ma'ana ko wali guda ko waliyai da yawa? Da mun koma cikin Alƙur'ani mai girma sai mu gani ashe waliyai iri daban-daban ne. Akwai waliyan da Alƙur'ani ya ce mu bi, akwai waliyan da Alƙur'ani ya hana mu bin su. To kenan waliyan ma ashe ba duka ba ne aka hana abi. Wannan aya da ta zo da cewa kar ku bi waliyai, wato mutulaƙa ce ga ƙa'idar duniyar ilimi. Akwai ayoyi da suka yi taƙayidi, ta saki abin gaba ɗaya, saki wawai in ji Bahaushe. Ta zo da kalma mai nuhin kar a bi waliyai gaba ɗaya. To ma ashe akwai wasu ayoyi da suka keɓe wasu waliyai, suka ce amma waliyan da aka hana ku bi, banda waliyuwa ne, banda waliyuwa ne, banda waliyuwa ne. Kun gane karatun? To a nan za mu karanto su. Kinan idan kai ɗan tatsi ne, ka ce waliyan ma ba za a bi dukkanin waliyai ba, ka kafirta. Dan waliyai ma iri-iri ne, akwai waliyan da ake bi, akwai waliyan da ba a bi, ya kai ɗan tatsi ne. Da haka muka ce tatsi ne an girka ta ne bisan jahilci. Da haka nan wato kahin mu kai ga auliya akwai kalma guda. Min dunihi, min dunihi, min dunihi, A cikin Alƙur'ani mai girma akwai har guda 38. Kai ɗan tatsi ne, shi yasa maka ce aya in ta fasartu ba a haihi ɗan tatsi ne da zai warware fasarar ba, sai dai ya kafirta. Me yasa in ma suka ce min dunihi, wato lamiri yana komawa ga Allah ne, kuma ana nihin kar ku riƙi wani abun bauta koma bayan Allah ne sura take nihi? Sabida da za ka ta cikin Alƙur'ani tun daga Suratul Fatiha hannasi, ka zaƙulo min dunihi, min dunihi gaba ɗaya kaf, za ka samu guda 38 ne, kuma gaba ɗayansu suna nihin wato ai min dunillah, gaba ɗayansu kaf, babu wata min dunihi da ba Allah take nihi ba, babu a cikin Alƙur'ani, babu ta. Domin Allah shi kaɗai ne fardu samad, al'ahadu alladhi lam yalid wa lam yulad. Duk abin da ba Allah ba, ba lalle ba ne ya zama shi kaɗai, babu wani abu wanda ba irin shi ba. Domin haka shi yasa Alƙur'ani mai girma wato abin ne ya ce wa min kulli shay'in khalaqana zawjaini. Duk halittu gaba ɗaya Allah halitta su dangogi biyu. Kina cikin halittu ba a samun min dunihi, sai Allah wanda yake shi kaɗai. In ka ce Alƙur'ani ai shi ba halitta ba ne, magana Allah ce, sai mu ce ma ba Alƙur'ani ba ne kaɗai magana Allah, shi ma yana da dangogi. Linjila magana Allah ce, Attaura magana Allah ce, Zabura magana Allah ce. Da haka shi ma Alƙur'ani ba a ce mai min dunihi, saboda shi ma akwai wasu littafai na Allah, ba shi kaɗai ne littafin Allah ba. Kuma dole mu yi imani da su. Shi Alƙur'ani an ce musaddiqul lima bayna yadayhi, ko musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gazganta wato littafan da suka zo kahin shi. Idan ka ce ba ka son Attaura sai ka kafirta, dole sai ka riƙe ta masoyi. Idan ka ce ba ka son Linjila sai ka kafirta, kun ba Alƙur'ani ba ce, ba ka da izinin ɗaukar ta ba masoyi ba. Yanzu ka gane ba Alƙur'ani ba ne ko? Na'am. To dukkanin min dunihi da ke cikin Alƙur'ani kaf babu inda ba Allah suke nihi ba. Ga ma wani misali, daka cewa min dunihi wato abin nan ba Allah take nihi ba, a'a tana nihin wato hadisai da fiƙihu da duk wasu abubuwa. Wannan yi ma Allah ƙarya ne da jahilci, kamar yadda za mu gani. Wato, iri-irin waɗannan ayoyin waɗanda ke nihin wato Allah za mu ɗan karanto kaɗan daga ciki. Daga kalma ta wali ko kuma waliyai, ita ma alwali ko auliya, alwali ko auliya a cikin Alƙur'ani mai girma ta zo har wuri 58, 62 Allah faɗi wali ko kuma waliyai.